Da farko ka ɗauki mutum uku, saman za mu fara ko ƙasa?
Mu fara da sama.
To, ka fara ɗaukar Atiku, Wazirin Adamawa. Wazirin nan na farko, ba don Afirka siyasa ce wacce ba siyasa ta gaske ba, san abin da muke ba. Da Atiku kamata a ce tuni an rufe shi, domin daga sannan aka fara wannan jamhuriyar zuwa yau ya yi jam'iyyu sun kai guda shida zuwa bakwai. Idan wannan mutum mutum ne mai principle, mutum ne mai aƙida, to duk jam'iyyar da ya tsaya a kai bai kamata ibatta ba. Abu na biyu, ba wanda ya rufa masa asiri ikara mutuncinsa irin Bola Ahmad Tinubu, domin za a tuna sanda suka shiga cikin rashin fahimtar juna da shi da mai gidansa shugaban ƙasa na wannan lokacin, ai ba wanda ya rufa masa asiri ya kirawo shi ya ba shi dama a platform ɗin jam'iyyarsa ta ACN ya tsaya shugaban ƙasa, ko bai ci ba ya rufa masa asiri. Domin wanda ya maka wannan, gidanku an kore ka, an ce baka isa ba, wani ya kira ka yi baka gida, duk abin da yake cikin gidan nan ya ce ka zauna ka yi amfani da shi. In duniya da halacci ya kamata a yi wannan. Abu na biyu, duk rigimar da Waziri yake yi rigima ce don kansa ba don mu Arewa ba. Sanda suke daɗi da mai gidansa Obasanjo, ai ba taɓa jin kansu ba, amma sanda tasu ta haɗa su sai dawo ke son yi amfani da Arewa don biyan buƙatar kansa ba don Arewan ba. Na farko dai, in aka zo aka dubi sanda yake vice president, shi aka ba dama na sai da kadarorin gwamnatin tarayya, kuma da gangan Obasanjo yi wannan abu. El-Rufa'in nan wanda za mu zo kansa, shi aka ba wanda yake kula da wayannan abubuwa, amma duk abubuwan nan da aka siyar muhimmai na Najeriya, babu guda ɗaya da ɗan Arewa ya siya, babu guda ɗaya da aka yi wa ɗan Arewa ta yi, sai ma namun aka kwaci. Domin mutum ya zo ya domin Bank of the North, banki ne wanda jihohin Arewa nan guda 19 ke mallaka, amma Obasanjo ya amfani da Waziri aka lalata bankin nan. Arewan nan muka kasa maintaining ɗinsa, ƙarshe aka zo aka sai da shi. Yanzu Obasanjon nan da wa'yansu dillalansa su ne masu wannan banki. Ya ilahi, wanda i wannan, in muna da hankali muna da tunani, za a ce mai san Arewa ne? Sannan na uku, ka ɗauki ma jihar da ya fito daga ita, Adamawa, babu wata hanya wacce za ka je a cikin kwanciyar hankali. Bai taɓa tunanin shi daga Adamawa nan ya fito ba a gyara ta, ko kuma daga North East, amma kullum baya tunawa ɗan wajen ne, sai kamfen ɗin siyasa ya taho. Na huɗu, in ka zo ka dubi jam'iyyun nan, ba wacce bai shiga ba. Na farko dai PDP ta yi masa riga da jamfa da wando, ya zo ya batta, ya la'ance ta, ya yaƙe ta. Sannan da shi aka zo aka kafa APC nan, har takarar neman shugaban ƙasa ya yi, wanda da aka yi wannan takara i zamanto na uku, da bai samu biyan buƙatar sa ba a daɗe ba ibar jam'iyyar nan. To, kamar yadda na faɗa muku tun farko, jam'iyya wajen guda shida ya zo yi, kuma ba don komai yake yi ba don biyan bukatarsa. Sannan na biyar, in ka zo ka dubi Atiku da kansa ya sha furcin kan cewa shi ba ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya kowaye kai, ai akwai inda ka fito. Kamar yadda malami yake cewa kowa ya san gidan ubansa, kuma kamata ya yi kowa ifariya da inda ya fito. Amma don ya biya Obasanjo buƙata, ya ce shi ɗan Najeriya ne, kuma har ya taɓa da'awar kan cewa ba son a kira shi Alhaji. Wa iyazu billahi, Allah ya gana da shi. Kuma duk haƙilon nan da yake zuwa yake ta yi, haƙilo ne don ya biya buƙatar kansa, haƙilo ne don ya zama shugaban ƙasa. Amma Allah ya ce kullu shay'in indahu bi miqdar. Ba san wannan ba, komai timetable ne wajen Allah. In Allah ya zaka zama, zaka zama. In Allah bai ba zaka zama ba, zaka zama ba. In ka zo ka ɗauki Jonathan kaɗai ya isa misali. Duk wanda ya san siyasar Najeriya, ba a taɓa tsammanin minority zai shugabanci ƙasar nan ba. Ƙabilar su baki ɗaya ba su kai yawan mu na municipal ba, amma Allah cikin ikonsa aka yi budin-budin, aka yi budin-budin, ya zamanto shugaban ƙasa. Sannan in ka zo ka dubi wa'annan abubuwa da Obasanjo ya yi.
Ta hanyar su Atiku, duk su suka sabbaba waɗannan abubuwa. Na shida, in ka zo ka dubi babban abin da da muke takama da shi, shine masana'antu. Masana'antun nan ba za su inganta ba sai da ƙarfin wutar lantarki. In mutum ya san Kano a da, in ka je Bompai, ka je Sharaɗa, awa 24 nan ake yi. Amma yanzu 90% na ma'aikatan nan an rufe su, kuma da gangan aka sa aka rufe su, ka gani, saboda babu ƙarfin NEPA da za ta yi abinsu. Amma mai gidan nan nasu Obasanjo ya kai wuta Ogun State kaɗai, hutarsu in ka haɗa wuta da arewa baki ɗaya, wala sun fi namu. Waɗannan abubuwa mai hankali ya san su, mai hankali yana kallon su. Kuma Obasanjon nan duk da gangan izo i wannan. Sannan duk waɗannan abubuwa da ka ji ana ta kidnapping ko da banditry da wane ne, wallahi rashin aikin yi ne. Kuma da gangan aka sa waɗannan abubuwa domin mu arewa mu shiga halin da muka zo muka shiga. In ka zo ka dubi ai kudu ba su da abubuwa shige irin waɗannan, ko da suna da shi suna ƙoƙarin rufa kansu asiri, ba za ka san mai gaskiyar abin da yake faruwa ba. Kuma Obasanjon nan da Atiku, in ka zo ka dubi sannan Obasanjo yake ɓata shi, ya taɓa in ya isa je America, domin ya san ya je kama shi za a zo a yi. Amma ya ilahi, wani tudu wani gangare suka zo wai su ne suke amfani da cewa arewa, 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 arewa. To ka sake dawowa wajen Madugu, abin da ya fara yi fa a aikinsa shi ne share sunan Abacha daga gidan gwamnati, wanda an sa gidan gwamnati gidan Sani Abacha girmamawa ce, kuma ya yi deserving wannan abin da aka yi masa. Menene karuwar Kwankwaso da wannan? Amma sabili da idansa a rufe, talaka ba san me ake ciki ba, gada aka yi ta fita hankali aka sa sunan Obasanjo. Me Obasanjo wa Kano banda lalata Kano, banda lalata arewa? Sannan in ka zo ka dubi shi kansa Kwankwaso, har yanzu ba shi da wani uban gida fiye da abu. Kwanan nan mutane in suna sani, shi ya zo ce a haɗa tiket ɗin Peter Obi da Kwankwaso. Duk ɗan arewa mai hankali, duk ɗan arewa mai mutunci, duk musulmi, in an ce a haɗa wannan tiket ɗin, me zai zaɓa? Ni murna nake wala da tiket ɗin, domin na farko dai ƙuri'o'in da shi Peter Obi ya samu na shekara 3 da aka yi zaɓen nan ba ƙuri'a ce ta jam'iyyarsa ba, ƙuri'a ce ta Kiristaniti. Domin duk mission ɗin da yake Najeriya, 90% sun zaɓe shi, domin an yi wa'azi, an kirawo hankalin abu da cewa wannan shine wakilin Kiristoci. Har Lagos, duk da ƙabilancin Bayarabe, amma a wannan zaɓe da aka yi, Kiristocin Lagos 90% ɗinsu Peter Obi suka zaɓa. Ina tabbatar muku, Allah sa muna da rai, ƙuri'ar da ya samu a wancan lokacin yanzu rabinta ba zai samu ba.
Bisa wani dalili to, misali Hamza Darma?
Da me?
Bisa wani dalili za su ƙi zaɓar sa, wataƙila da za ka ce ba zai samu wancan?
To ai da mission ne aka yi amfani. Yanzu an san maganar mission ɗin nan ba ta da wani tasiri, domin a wannan lokacin mission ko Kiristoci sun ɗauka daidai musu suke da mu a yawa ko ma sun fi mewa. Amma da yake Allah shine Allah, sai in nuna musu kan cewa ga shi kansa ƙuri'un da Atiku ya samu ba ƙanana ba ne, 80% ƙuri'a Atiku ta musulmi ce. Sannan ga ƙuri'un da Bola Tinubu ya samu, 80% ta ƙuri'unsu ta musulmi ne. To in kai comparing waɗannan guda biyu, ko wanda ga adadin abin da suka samu, wanda ƙuri'unsu na musulmi ne, ai kaga mutane sun yarda cewa musulmai sun ninninka Kiristoci a Najeriya. Saboda haka wa'annan abubuwa a yanzu ba za su yi tasiri ba. Kuma kowa ya san Obasanjo ba masoyin arewa ba ne. Allah ne isa Obasanjo ya fito har yi takarar shugaban ƙasa, baban gida ne. Amma mai iyo baban gida, tukuicin da ya fara ba baban gida, har ɗansa ya tsare. Na biyu, har aka gama gwamnatin babu wani abu da aka yi da baban gida ko wani abu. Amma baban gidan nan shi ne sila a sake shi, shi ne sila a yi kamfen, wai don a kyautata wa Yaraba abin da ya faru a baya a zo a yi. Obasanjo ga irin tukuicin da ya zo iyo President Babangida.
Kuma duniya tana zo tana kallonsa. Kuma ni na tabbata wallahi ba zai kare lafiya ba.
A siyasance?
A sanci a magana muke yanzu, magana addini kake yi ya ai dai ka yarda da Allah, duk abun da kai, fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Sannan in ka zo ka dubi Kwankwason nan, me wa kanan nan da za a zo a ce abu, duk abun nan da yake yi, wallahi dillalin wa'ansu ne. Kwankwasa mana.
Bisa zargi ko kuna da hujjoji a hannu misali?
Ai hujja ta fi adadin carbi.
To.
Kamar wace?
Yanzu an faɗa maka wani, ba na son in ta shiga cikin hurumin mutuncin ɗan adam, amma in magana ta kama za a yi ta. Yanzu kwanan nan na tabbata kun ji abin da suka yi da Aminu Sule Garo, kuma har yanzu bai Musa ba. Inda ya Musa, kaga sai a buɗe wani shafi, kaga ya tabbatar da wannan abin da ya faɗa gaskiya ne.
Amma rashin musawar zai zama hujjar cewar kamar abin da shi ya faɗa tabbas haka yake?
Ai dama idan aka yi da'awa baka Musa ba, ai ta tabbata. Yanzu idan ka kai ni kotu ka ce kana bi na ₦10,000 ne, shiru, ai timin ka yarda. Ba a gabana.
Bai kai ya mayar masa da martani ba ne ya sa ya shiru ya rabu da shi?
Kamar ya martani?
Misali, akan abin da shi ya fito ya faɗa, shi madugun idan ya ga bai kai gabar da ma zai mai da martani ba fa.
To mutumin da aka zo aka ce kai ba dan halal ba ne, ka ci amana, an maka kaza, to in baka mai da sai gobe kiyama zai mai da martani?
Wannan ai rikicin cikin gida ne na kusan, tunda akwai sarkai ne ina ganin.
Ai wataƙila kai baka san sarakuta, ai da ka ba sarakuta ta kama. Ni fa na san su baki ɗaya kafin wannan auren. Ai Kwankwasa bai samu sarakutar nan ba, ka gani, sai bayan ya zama gwamna. Bai kamata ka shiga cikin fasinar rayuwar mutum ba. Mun san abubuwa da yawa. Sannan in ka zo ka dubi halacci da ake faɗa ko da butulci, an yi taɓa sanin wanda ya san butulcin siyasa irin Kwankwasa ba.
Me yasa?
Yawwa, Allah ji kan iyayenmu. Na farko dai Allah ne ya fito da shi a siyasa. Hamisu Musa shine farkon wanda ya fara fito da shi. Amma ya suka yi da Hamisu Musa? Zan faɗa muku abu guda uku tsakaninsu da Hamisu Musa. Ina zaune a guest house ɗinsa a Abuja, da tasu ta haɗa su, inda kotu take fidda kayan mutum daga gidansa, haka ya fidda kayan Hamisu Musa a ƙofar gida aka ajiye su. Na uku, yi amfani da irin ku 'yan jarida da mutanensu wanda ba san abin da suke ba, aka ci mutuncin Hamisu Musa. Na uku, matarsa kwanan nan, duk ba a wata 6 ba, ta ce sanda ya rashin lafiya, wanda wannan rashin lafiyar shi ne ajalinsa har ya rasu, Kwankwasa bai je ba, kuma bai je ta'aziyya ba. Ya ilahi, musulmi an aka mutu gaba ta ƙare, bai je ba. Na biyu, Allah ne imai da shi gwamna. Ka gani, Musa Gwadabe shi ne. Amma me ya haɗa su da Musa Gwadabe? Sanda Musa Gwadabe baya bin son zuciyarsa, takarda ya rubuta a rubuce ga Obasanjo kan cewa a cire masa Musa Gwadabe, kuma Obasanjo ya nuna wa Musa Gwadabe nan takardar nan. Na uku, Rimi, Allah ya gafarta masa, sanda Sa'a ta mutu, kowa ya san irin hayaniyar da aka yi a garin nan da jimamin da aka bai zo jana'iza ba, bai je ta'aziyya ba. Sanda Rimi ya rasu, bai je jana'iza ba, bai je ta'aziyya ba.
Ba za a ce sha'anin aiki ba ne?
Yan dan Allah, dan Allah, matsayin Rimi duk Najeriya ba wanda zo ya ta'aziyyar Rimi ba, amma shi aiki ya hana shi zuwa ko ina mutum yake. Dan Allah, akwai hankali.
To amma me amfanin siyasantar da irin wannan lamarin misali, Alhaji?
Sai ka je ka tambayi Kwankwason da ya siyasa mai, amma ni ne Kwankwaso. Kuma daman Rimi sannan aka fara gabatar masa da Kwankwaso, abinda ya ce da Malam Musa Gwadabe, ni na ga idan wannan yaron aka fa yake ba zai biyayya ba. Sai Malam Musa ya ce ya halitta ce. Ashe da yake Rimi Allah ya sa ina da ilhama ko, sai ga shi duk abun ba mai nashe su ba. Ka sake dawowa Magaji Abdullahi, ai shine mai gidansa ko, ya suka waye ba su kare lafiya ba. Ka gani, ɗan gala shine mai gidansa a Taɓo, ya suka kare? Ba su kare lafiya ba. Irin wannan sai in faɗa ka maka 33. Ka gani, kuma an ka zo ka dubi yanzu mutanensa na gaske kamar su Aminu Dabo, su Ɗangwani, su ce wanda ya kwamishinan local gamma Yusuf Ɗanbatta ko da sauransu, su Aminu Dabo ba shi da kamar su.
Yau suna ina? Aƙallinta yanzu in ka ban dama sai in faɗa maka wanda kamar sa ya buɗe da Kwankwaso guda 99, amma ba sa tare da shi.
Amma kan waɗannan zarge-zarge, Malam Hamza Darma, baka bibi kafafen yaɗa labarai ba, an ji yadda Kwankwaso ya wanke kansa daga waɗannan zarge-zarge.
Me ya ce?
Ya zargin duk sharri aka yi masa.
Me aka yi mai na sharri?
Da bakin
Ai sai ka, a'a, me ya faɗa? Ai duk abin da ina tsammanin ba cewa na fi kowa sani ba, amma ina daga cikin wanda ya san Kwankwaso, sanin Kwankwaso na sosai, domin sanda muke DPM shi Olu ne. Ka san Olu?
Mai sa'a.
Wani ɗan bal ne aka yi sannan yake baɗin bala ba kana yaro. Olu wani ɗan bal ne muka yi shi a Kano, in dai aka sawo shi to sai mun ci ƙwallon. To haka Kwankwaso yake, Olu ne, amma lokacin sai kusan karewa.
Kun yadda Olin ne a siyasa?
Ai ta nuna, in banda ta nuna Kwankwaso abin da ya ja mutane ka halaka ya isa. Shi sa nake jin haushin wanda ake cewa Abba ya yi butulci. Ai Abba Allah ne ya dawo da imani a wajen shi, domin Laraba sun ce arruju'u ila alhaqi fadilatu, ma'ana ka koma zuwa kan gaskiya ɗaukaka ce. Gwamna da ya zama sala ce kawai, kuma ko ni ko kai sai da jam'iyya ta zo ko kuma shi ya gani kan cewa watakila Abu zai karɓu. Ai kafin Abba, Aminu Daban nan sanda za a tsaye da Ganduje, mota ɗaya suka tawo da Aminu Dabo da Kwankwaso. Aminu Dabo shine mai gidan Kwankwaso a da. Wallahi ban san Kwankwaso ba sai ta hanyar Aminu Dabo. A gidansa na Abuja yake da permanent room. Aminu Dabo was confident cewa shi za a, domin sanda zai zo gabatar da Ganduje, mota ɗaya suka zo daga Kaduna, ba abin da ba su tauna ba. Amma da yake ya iya sha tale tale, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ƙarshe sai zai ce Ganduje ne, sabida Ganduje is the most senior. Banda a judiciary ina ke zama senior ko don wata biyan bukatarsa. Da yake abun ba na Allah ba ne, ya saka kare. Ai in ka zo ka dubi, kamar nake cewa America ne da Rasha da Kwankwaso da Ganduje, ka san ba za ta taɓa, in ka ga sun haɗu to wani suke so su halaka.
Yanzu a nan gaba ba za a iya haɗa siyasa Kwankwaso da Ganduje ba?
To ai America da Rasha ai suna haɗuwa, amma ka san ba dan Allah ba ne, sai dan a halaka wata al'umma. To haka America abu kuma tuntuni ka tambayi duk wanda yake abu, ko da idan kai mutumin Ganduje ne, in kuka zauna da shi, in yana faɗa maka illolin Kwankwaso sai kai mamaki. Haka idan kai mutumin Kwankwaso ne ya faɗa maka illolin Ganduje sai kai mamaki a suka yi da juna. Amma da yake kamar na faɗa maka America da Rasha ne, ko a yanzu America da China ne, ko dubi abin da ya kasance tsakaninsu.
To amma da Alhaji Usman Darma, kan mu sauka daga kan wancan gaba, waɗannan duk misalai ka bayar na watsi da suka yi da yankin arewa da kuma yankin su, a yanzu kuna da wani abu da za ku iya nuna wa duniya?
Kafin a zo zan kafin a zo na Zan faɗa maka abubuwa da yawa.
a zaɓe shi a yankin arewa. To ai saboda lokaci.
A lokaci banda Allah ne lokaci. Ai ka gani za ta yi kafin mu tashi daga wannan abun Allah ya ɗauki ranmu. Ka dawo shi wancan El-Rufa'i da yake Allah Allah ne, yau yanzu ma fa ina tsare, ina da gaskiya, ɓarawo ne, kamar inda Kwankwaso ne ya ɗebi dukiyar mu. Kwankwaso yanzu a Nasarawa shi ne na biyar wanda suke da investment. Babansa ya zauna a Kwari, babansa ya zauna a Singa, babansa ya zauna a Sabon Gari, babansa ya sai da gyaɗa ko. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu zaka ƙirga masu kuɗi a Kano guda 10 sai ka sa Kwankwaso. Min aina lahu haza? Ina ya samu abu ɗin? San da fa ya gamna gidansa ɗaya ne a Gandu, 75 by 50, makocina ne. Amma yanda zai kwana biyu a wannan gidan, wallahi sai rashin lafiya.
Saboda me?
Environment din ba irin wani sa'a ba ne.
To ai kai da bakinka ka ce Olu ne mai sa'a.
Eh to, a kai sa irin wani sa'a kake so? Irin wannan sa'ar ka yi mai yanzu gobe ka je ka hadda Allah. Yanzu ko nan ina kuke biwa ɗin nan, wannan pizza ɗin nan na matarsa ne. Yau in aka baka dillanci sai ka samu miliyan 100, ya fi biliyan 2.
Amma kuma da hankali harkar siyasa, misali Hamza Usman.
Ya fi biliyan 2. Kuma wallahi gidajen da Kwankwaso ya ɗiba a Kano da sunan wannan abu da aka ringa sayowa sun fi guda 30. Me zai da su? Kaga ko ofis ɗinsa na kusa da gidan Munzali, ai amfani ya kai da damar ofis. Yanzu wannan gidan ya fi biliyan 3. Ina da gidaje a Kaduna, ina da gidaje, to ina ya samu wannan kuɗin? Kuma tsakai da Allah ka tsaya yanzu, ko wannan yan makaranta da ɗan kai waje, ai burin burin ne.
Fitar da ɗaliban?
Eh?
Fitar da ɗaliban ne burin burin?
Burin burin ne wallahi.
Burin burin kamar ya?
Yawwa, la'ada ake ci, ai kuɗin waje ne ake fitar da su.
Kuma ko farkon wannan gwamnati ai an yi haka, ka gani? Sannan da Allah ka tsaya, magunguna sai da aka yi shekara ɗaya da wani abu, magani ake biya kowace local gama sai ta bada 10 miliyan. In kai auna ta da 44 ba a safala da maganin ba. Mutane ba sa tunanin Allah ne, ba sa tunanin abu. Ai sai kaga sannan aka zo Abba ya bari a cewa yi an ɗauki akushi an kai gidan Ganduje, ai tun an ɗauke treasury ko kaga shi ba al'umma ce a gabansa ba. Wannan abin da yake jin ciwo kuɗin, kuma da yake Allah gafurur rahimu ne, da kansa fa ya ce ba iya bacci, ya ɗauka abin kuma farki ne. Allah wallahi da saura.
Ba shi butulcin yake kallo a matsayin abin da
To shi bai ga butulcin da ya a baya ba, bai ga butulcin da ya wa mutane a baya ba. Rimi na faɗa maka ga abin da ya wa Rimi ko?
Ka ce an kusa kawo ƙarshen siyasarsa, da me kuka buga alƙalman Haka?
A'a. Ta tunda baka halin kana siyasa ko baka yi, to tunda baka yi ƙyale mu, mun buga mun san lokaci ya zo.
Amma ya ce fa duka gwamnatin da aka yi ta Abba ba wani abu da ya amfana a cikin gwamnati.
Da'awa ce wallahi. Ka san me Hamziya yana cewa? Wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abnahu wa adiyahu. Duk da'awar da baka yi supported ɗinta da wata hujja ba, zancen banza ne. Shi fa ice an ɗauke akushi ko an me akushi?
Gwamnati yake nufi misali, tunda sun
A'a, me a cikin gwamnati?
Abubuwan da suke cikin gwamnati suna da yawa.
Eh, a'a, akwai abin da ya fi kuɗin.
Ya danganta da me ka fi so.
A'a, akwai abin da ya fi kuɗin. In ba kuɗi gwamnati za ta tafi. Kuma Kwankwason nan ba na son taɓa da wasu abubuwa, dillalin Bola Tinubu ne.
Dillali kuma?
Ta yaya ya zama dillalin?
Yawwa, Allah ya Wallahi yanzu ma kaga wallahi akwai coge ne kai ba kwa siyasa ne.
Fitowarsa ne aka
Yanzu kowancan tsayawa da aka yi, kaga san da na biyu da shi da Atiku, an yi wannan domin kada a ba Atiku dama a ce shi ne na biyu wajen Buhari, kada tsautsayi ya zo kafin a yi zaɓe Buhari ya mutu, sai aka sa Kwankwaso. Coge aka yi, kaji ɗaya ko na biyu, kamar inda na faɗa maka, shi kansa Kwankwaso ya san kan cewa a gidansa aka fara APC, gidan Kano, ba gidansa na Ka'ab ba. Amma da iga abin ba zai yiwu ba ko izo ifita. Sannan Atiku da kansa ya faɗi kan cewa Kwankwaso ya zalunce shi, ya ba shi kuɗi domin a yi kamfen ɗinsa, ya zo ne akan kuɗin. Kuma mu muna ganin ba wanda ya ga abin da aka zo aka baya. Sannan mai girma shugaban ƙasa na yanzu ya yi amfani da shi, ya zo ya shiga zaɓe domin ya rage wa PDP ƙuri'a. An yi a gaban mu aka
Amma ku dinga sa zargi, tunda ba abu ne da ya fito zahiran ba mutane suka gashi misali da
Aka ji ai akwai zargin da gaskiya ne. Ka gani, in kana da hujja ko in kana kuɗin da aka bashi, ina kai su, ina i kai su?
Amma tsarinsa da
Kuma yanzu ai kaga duk wannan rawar da ya ringa yi, ai abin da kawai yake so bai samu son zuciyarsa ba. Har ƙarshe fa ina contemplating zai APC ne ko ba zai ba. Ka gani? To ka dawo shi kansa El-Rufa'i, da shi fa aka yi dillancin abubuwan nan, duk privatization nan da aka shi.
Shi ya butulci aka ce an mai ma.
A shi ne butul na farko.
A'a, yanda suka kawo gwamnatin Asiwaju din misali, ya kamata a ce su ne akan gaba misali da Teju.
To ai me ya kawo? Inda shi ya kawo, yanzu me zai iya Kaduna? Kaga an faɗa maka abin da Allah ya fara masa. Akwai wani Malam Sambo, in ka zo ka ɗauki a Kaduna ba a malami kamar sa ba, amma dan isa shi ma fidda kayansa yi daga gida, a waje aka fidda kayansa. Ka gani? Kuma duk wani a Kaduna ya ƙi yin APC saboda shi, domin shi a wajensa ba wanda ya da shi da Kwankwaso suna da abu kamar inda Allah yake cewa, Fir'aun yake cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdiyakum illa sabila rashad. Da Rufa'i da Kwankwaso gani suke yi sun fi kowa hankali, kuma duk inda suka ja mutane haka za su tafi. Mutane da masu hankali ne, ina suke yanzu? Ya ga jara'i ya fara kama shi a garinsu, gashi na har yanzu yana tsare a garinsu.
Wannan bita da kullun ku ne na gwamnatin Asiwaju da suke zargi misali.
Me yasa kai ba kama ka ba? Me yasa ba kama ka ba?
Saboda tasirinsa a siyasa ya sa ake ganin kamar zai iya bawa APC matsala a kakar zaɓe, ya sa ake ta mai wancan biyu.
To kana so ka ce kotunan ba kotunan arziki bane, ba na gaske bane?
A zargin da suke yi.
A'a, ai kotu sai ta tantance abu. Ni fa da aikin shari'a, aikin shari'a in ka zo ai da'awa ce. In kai da'awa sai ka tabbatar da da'awarka, an kawo shaidu.
Yanzu wa'annan abubuwa, yanzu kai in aka nuna maka kadarorin da an rufa yake da su a Abuja, wallahi ba za ka sai ka ɗauka mutane suna tunanin tashin kiyama kuwa. Ba a tunanin tashin kiyama, ka gani? To duk abin da ke so in ce, wa'annan mutane ba zancen arewa, ba su damu da arewa ba. Kuma Bola Tinubu nan ba wanda bai wa alheri a cikinsu ba. Kuma tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun shugaba warki daidai gindin kowa ba irin Bola Tinubu.
A arewa?
A Najeriya nake faɗa.